Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Inna Mero ta faɗa tana kama haɓa bayan na je na makale ina haki. Lokaci ɗaya ina faɗin, "Inna, kin ganta ko? Aliya ce za ta dake ni," na faɗa ina ƙara riƙe ta kamar zan kada ita. Aliya kuwa na haki ta duka tana sauke numfashi. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Inna, kin san halin Humaira da baƙar mugunta, kama ta kika yi tana rashin kunya." Wai fa cewa ban bari ta ƙarasa ba. Na fito daga bayan Inna Mero na damƙe mata baki ina faɗin, "Dan Allah kar ki gaya." Ganin haka yasa Inna Mero komawa kicin ɗinta tana dariya, inda sabo ai ta saba ganin mugun wasan kullum. Hannuna Aliya ta ɓamɓare tana hararata. Lokaci ɗaya ta ce, "Zan yi shiru da bakina, amma sai kin duka min bayan kina rama dukana." Ido na zaro ina faɗin, "Kan uba, ai ba a baya na da keki ba." Tsaki ta ja tana shirin dukana, na arce da gudu muka fara wasan zagaye filin tsakar gidan. Duk wannan iskancin da nake yi saboda Hajiya ba ta nan ne, ta shiga makota dubiya. Mu ne har wajen ƙofar gida muna doke-doke. Ji na yi na faɗa jikin mutum. Ji na yi an tallafo ni, ɗagowa na yi, ganin Suleiman ne yasa na koma bayan shi na maƙalƙale shi ina faɗin, "Ya Suleiman, kaga Aliya ko? Ban mata komai ba saboda cin zali." Na faɗa cikin shagwaɓa. Aliya da ke tsaye tana haki ta saki baki galala tana kallo na. Shi ko ya Suleiman hannuwansa ya harɗe a ƙirjinsa yana wani jifan Aliya da wani irin kallo kafin ya ce, "Baki da kunya ko Aliya?" Baki ta tura kafin ta ce, "To yaya, ta ya za ka yarda da maganarta? Wallahi ƙarya take, ita ta fara duka na ta gudu fa." Ta faɗa kamar za ta saki kuka. Tsaki ya saki kafin ya ce, "Eh, naji ita ta fara dukanki. Ba matar yayanki bane nan da wata ɗaya? Kamata yayi ki fara ce mata Anta Aisha saboda ki girmama ta kamar yadda kike girmama ni." Jin haka yasa Aliya ta zaro ido tana kallo na kamar za ta saka kuka. Ni kuwa ina ta leƙo da kaina ina mata gwalo. Abin ya ɓata ma Aliya rai, ina ganin kamar za ta yi ƙwalla. Hannuna ya Suleiman ya jawo zuwa gabansa yana faɗin, "Ke kuma ki daina wasa da ita. Kina gaba da ita yanzu, kin ji ko?" Kai na gyaɗa ina ƙafta ido. Aliya da ta saki baki tana kallo na. Baki ta ƙara tura cikin ƙunƙuni ta ce, "Ni ma ai matar yayanta ne." Da gani har ya Suleiman ido muka zaro muna kallanta. Ya Suleiman ya ce, "Eye, me kika ce Aliya?" Bata bari ya ƙara magana ba ta runtuma da gudu zuwa cikin gida. Ni da ya Suleiman muka kalli juna muka saki dariya lokaci ɗaya. Daga nan sai cikin gida muka ƙaraso, na koma ɗakin Inna Mero da sauri na sako hijabi na. Ya daɗe wajen Inna Mero suna hira kafin ya same mu cikin ɗakin. Aliya nake tama magana ta yi min banza, sai kuma ban ji daɗi ba. Yana shigowa daga tsaye bai zauna ba ya ce min, "Daga gida nake, Hajja ta ce wai tun safe kika fita ke da Aliya bata san ina kuka je ba." Baki na riƙe kafin na ce, "Hajja tana tsufa, munafuncinta na ƙaruwa." Gidan faya Murja muka je muka mata wuni ni da Aliya. Kai ya kaɗa kafin ya ce, "Hakan na da kyau. Na ma daɗe a gidan, Mai Jidda ce ta tsaida ni." Da sauri muka kalle shi ni da Aliya jin ya ambaci sunan Mai Jidda, wacce da za mu tafi muka mata magana ta ce ba za ta je ba, ba ta jin daɗin. Ganin mun sakar mai ido ne yasa ya basar yana faɗin, "Naji ana kiran sallar magariba, bari na je na yi sallah, ki jira ni na dawo Humaira, sai na raka ki gida." Da kai na amsa ban yi magana ba, ya fice daga ɗakin. Har muka yi sallar magariba Aliya bata mun magana ba. Ganin haka ni ma nayi banza da ita. Ɗakin Hajiya na shiga na gaishe ta. Bayan ta shigo ta amsa cikin fuska tana faɗin, "Ya na ganki ke kaɗai, ina Aliya ne?" Na ce tana ɗakin Inna Mero. Fushi take da ni Hajiya, ta ƙi min magana. Dariya ta saki, fararen haƙoranta suka bayyana mai ɗauke da haƙorin makanta, ta ce, "Tsakaninku ne Aisha, ba mai shiga tsakaninki da Aliya." Ni ma 'yar dariya kawai na yi. Ina shirin miƙewa sai ga Aliyan ta shigo tana tura baki. Hajiya ta ɗago mata hannu tana faɗin, "Ɗiyata, ya ki nan mana." Kusa da ita ta ƙarasa ta zauna tana faɗin, "Mai da fushin nan zuwa dariya, amarya ba ta fushi." Gaba ɗayanmu muka saki dariya jin abin da Hajiya ta ce ma Aliya. Nan da nan ta watsake muka saki fara'a. Cikin hirar ne take ce man, "Saura kwana nawa ne walimar haddar taku?" Da sauri na ce, "Saura sati 2 Hajiya." Kai ta kaɗa kafin ta ce, "Biki kuma ya rage saura wata ɗaya kenan." Kai na so ɗaga mata, harara ta Aliya ta yi, sai na dawo cikin nutsuwata. Ita ma haka dariya Hajiya ta yi kafin ta ce, Ni za ku makunya alhalin na ji ku ranar kuna lissafin ku. Gaba ɗaya muka ɗago da kanmu muna faɗin la Hajiya. Dariya ta yi kafin ta ce, eh mana, ai na ji ku. Ba ma wannan ba, ya kamata ku fara gayya sai ku haɗa da na bikinku gaba ɗaya. Kai muka gyaɗa ba mu yi magana ba, ita kuma ta ci gaba da faɗin, bari Suleiman ya shigo mu yi magana, ya kamata ku fara tun lokaci bai ƙure ba. Nan ma shirin muka mata, bata damu ba. Aliya ce ta yi karab ta ce, Hajiya dan Allah ki buga waya ki roƙar mana Hajiyar su Alima ta bari su Asiya su zo mana ko biki ne, in ba za su samu zuwa walimar saukar namu ba. Hajiya ta saki murmushi tana faɗin, haka ne kuma fa, bari zan nemi wayar yayan. Kwanaki ma na ga kiranta lokacin wayar tawa ta lalace bana jin magana, tunda Suleiman ya karɓa ya kai gyara shiru kake ji, bari zan ari ko ta wayar Suleiman ɗin ne. Na mata waya na ji, in ba zai yiwu ba sai na aike shi gidan, duk da ina tunanin bai taɓa zuwa ba. Da to muka amsa kafin mu fice zuwa tsakar gida madafi muka shiga muka taya Inna Mero kwaso tuwo zuwa ƙofar ɗakinta, inda za ta saka miya. Bayan ta zo ta saka miya, ni da Aliya muka kai ma kowa nashi. Bayan mun gama muka ci namu muka wanke hannu. Sai da na yi sallar isha'i na zauna jiran ya Suleiman, shiru bai shigo ba, kuma hankalina ya koma gida. Sanin halin inna ta hana ni yin dare a hanya. Ina shirin fita na samu wani ya raka ni, sai gashi ya shigo. Gani na a tsakar gida na haɗe rai. Ya san laifin shi, ya fara bani haƙuri da baki da ido. Aliya kuwa sai faman hararata take. Ni dai na miƙe ina mata gwalo. Ɗaki na leƙa na mahajiya sallama kafin mu fice, yana biye da ni bayan nama Inna Mero sallama. Muna tafe muna hira har gida. Allah ya taimake ni, Allah ya taimake ni baba baya waje, ya shiga cikin gida. Daga ƙofar gidan ya Suleiman ya tsaya yana faɗin, mai Humaira, bari na koma daga nan. Kai na kaɗa kafin na ce, ya Suleiman, gobe zan ari wayarka, Allah sa baka goge waƙoƙin Mai Nasara ba. Murmushi ya saki kafin ya ce, ta ya za a yi na goge abin da matata ta fi so da ƙauna? Jin haka yasa ta rufe fuska da hijabi. Ina dariya, wucewa yayi yana faɗin, sai da safe, kafin na wuce makaranta zan kawo miki. Da sai da safe na bishi na saka kai na shiga gida. Da Hajjo na ci karo a tsakar gida tana hutawa bisa katuwar tabarmarta, gefenta Mai Jidda ce suna hira. Da ƙyar Hajjo ta amsa sallama ta, ban damu ba. Na shige ɗakinmu ina ji tana faɗin, ita kuma wannan mara kunyar daga ina? Mai Jidda ta taɓe baki tana faɗin, ina zan sani Hajjo. Baki na riƙe ina jinjina munafuncin Mai Jidda, ta fa san inda na je, amma shi ne saboda Hajjo ta samu abin magana yasa ta ce mata haka. Tsaki na ja na tuɓe hijabi na na rataye saman ƙusar da ke ɗakinmu. Na ji daɗi ganin innata ba ta ɗaki, ina kyautata zaton tana ɗakin baba ne. Mujadala ce kaɗai bisa gado tana barci. Buta na ɗauka na fito zuwa bayi, Hajjo ta bi ni da kallo. Bata mun magana ba sai da na fito zan shiga ɗaki, ta saka baki ta kira ni. Ke Aisha! Fasa shiga ɗakin nayi, na dawo da baya ina kallon Hajjo. Lokaci ɗaya na ce, gani. Hajjo lafiya? Daƙuwa ta sakar min wanda ya zame mata ɗabi'a kafin ta ce, ungo dan me garinku. Wai me yasa ke baki da kunya ne? Baki na tura kafin na ce, ikon Allah, Hajja, me ya kawo maganar rashin kunya a nan? Daga kin kira ni na ce lafiya shikenan sai cibi ya zama ƙari. Kai tsaye ina hararan Mai Jidda da ke kallon mu. Tun kafin Hajjo ta yi magana, Inna Larai ta buɗe labulen ɗakinta ta fito tana faɗin, ai Hajjo ke ma kya faɗa, Aisha kowa bata bari ba a gidan nan, da yake yar so ce ba mai ganin laifinta, hatta da shi malam ɗin baya ganin laifukan Aisha a cikin gidan nan. Abin ya bani mamaki, na saki baki ina kallon Inna Larai, ashe ya Gaddafi na tsaye, shi ma ya ji abin da Inna Larai ta ce. Ganin ina shirin magana ne yasa ya daka min tsawa da cewa, ke Humaira, maza ki shiga ɗaki, kar da ji bakinki a nan wajen. Ban tanka ba na ja buta ta zuwa ɗaki ina sakin tsaki ni kaɗai. Taɓe baki Inna Larai ta yi ta koma ɗaki, ganin ya Gaddafi ya wuce bai ce ƙala ba. Ita ma Hajjo sai ta kama bakinta domin ya Gaddafi ya fi ma ya Nasiru yi ma mutane kwarjini, in dai yana magana ba mai iya maida mai da martani, saboda haka Allah ya yi shi. A can garin Legas kuwa, daga ɗakin su Ziyada take, kana kallon fuskar Hajiya Latifa zaka fahimci tana cikin damuwa, ba kamar ko da yaushe ba zaka ganta cikin fara'a. Kai tsaye bedroom ɗin Alhaji Sa'id ta tura ta shiga. Da sallama, yana zaune kan makeken gadon da ke ɗakin, sanye yake da wata baƙar jallabiya. Sai wani siririn ƙaramin gilashi da ke ƙara mai ƙarfin gani. Sistem ne a gaban shi, daga gani yana wani aiki ne mai muhimmanci. Agogon da ke bangon ɗakin ta kai duba, ƙarfe 10 na dare. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta fara takawa zuwa gare shi. Lokaci ɗaya ta sami gefen gadon ta zauna tana faɗin, Daddy, ka haƙura da aikin nan sai gobe mana. Tun fa da ka dawo daga ofis kake ta abu ɗaya.
Ta faɗa cikin karya murya. Bai ɗago ya kalle ta ba, sai dai ya murmusa lokaci ɗaya yana faɗin, "Ya na iya, abin da Hajiya take so shi zan yi." Shi ma ya maida mata martanin zolaya. Haƙoranta suka bayyana a waje saboda farin ciki. Lokaci ɗaya ta saka hannu tana janye system ɗin gaban shi tana faɗin, "Oya, a tashi a yi wanka, sai ka zo ka yi taking dinner. Daddy, ba na son kana zama da yunwa, kada wata cutar ta kama min kai. Ka fi kowa sanin ba na ƙaunar kanka cikin wani hali ko?" Ta faɗa tana sakar mai wani kallo. Murmushi ya yi kafin ya sauko daga kan gadon. Gilas ɗin idanuwansa ya cire kafin ya wuce toilet ɗin yana faɗin, "An gama, Hajiya ta," ya faɗa yana buɗe ƙofar toilet ɗin ya shige da murmushi. Ta bi shi kafin ta saka hannu ta kashe system ɗin da ke hannunta. Ta maida ta nan saman side drawer ɗin gadon. Kafin ya fito ta fito mai da riga da wando na barci masu taushi. Ko da ya fito, ita ta taya shi shiryawa kafin ta ja hannun shi zuwa falo. Ta ja mai kujerar dining ya zauna tana mai murmushi, domin duk duniya Hajiya Latifa ba wanda take maso sama da iyayenta irin Alhaji Sa'id Mai Nasara. Ta tura mai plate shaƙe da jollof ɗin shinkafa wacce aka yi ta da hanta. Ya ɗago yana kallon ta lokaci ɗaya yana faɗin, "Ina yara na?" Kai ta rausaya tana faɗin, "Sun kwanta. Sharifa ne ma ba ta jin daɗi, amma she is better now. Na ba ta magani ta sha ta kwanta." Fasa kai cokalin abinci yayi bakin shi lokaci ɗaya yana faɗin, "Subhanallah, what wrong with her? Ba ɗazu da na shigo gida na ganta lafiyan talau ba?" Bata yi magana ba sai da ta cika mai tambulan da ruwan sha, kana ta koma ta zauna tana faɗin, "Eh, ɗazu me mom ta min waya kan dangin baban Sharifa sun daɗa ballin cewa lalle na kai musu yarsu aure za su yi mata," ta faɗa cikin damuwa. Ido Daddy ya zaro lokaci ɗaya yana faɗin, "What? Aure kuma?" Kai ta gyaɗa mai kafin ta ce, "Haka suka ce, shine muna zancen da mom Sharifa ta zo ta ji maganar, shine fa ta tashi hankalinta tana ta kuka." Daddy ya shiru ba tare da ƙara magana ba sai da ya gama cin abinci ya goge bakin shi da tissue kafin ya ce, "Wannan maganar ai bata ma taso ba. Ta ya za su yi tunanin yi ma Sharifa aure? Duka duka shekarun Sharifa nawa?" Hajiya Latifa ta saki ajiyar zuciya cikin damuwa kafin ta ce, "She is 17 years old. Ka san Ziyada ta bata wata 5." Kai Daddy ya girgiza kafin ya ce, "No, ba zai yiwu ba mom. Baki gaya musu tana karatu ba ne?" Hajiya Latifa ta zabga tagumi kafin ta ce, "Ta sanar da su, amma sun ce ba su yarda ba. Wai sun mun ƙoƙari tun tana jaririya nake riƙe da ita, to don haka yanzu suna buƙatar 'yarsu." Daddy ya yi shiru kafin ya ce, "Eh, kuma da wannan don wannan. To yanzu what are you going to do, Latifa?" Sai da ta kalle shi kafin ta ce, "Hanya ɗaya ce, Alhaji na." Kai tsaye ya ce mata, "Ina jin ki." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Maganar da muka taɓa yi kan Sharifa da Maison, me zai hana mu taso da ita yanzu? In muka je tare da kai, insha Allahu za su amince. Ba su yi wani tunanin karɓarta daga hannunmu ba, ko ya ka gani?" Ido kawai ya saka mata yana kallonta cikin mamaki da kuma wani tunanin tabbas bayan dawowar shi daga Kano ne ta tare shi da maganar Sharifa kan Mutallib. Gaskiya a lokacin bai wani bata dama ko fuskar za su tattauna maganar ba, ita kuma sai ta share zancen bata ƙara ta da ita ba sai yau. Ganin yayi shiru yasa ta ce, "Alhaji, wannan fa shine mafita. Dama kuma ai Sharifa tana son son ɗin, kuma na tabbata ita ma ba zai ƙi ta ba. In muka daidaita su sai mu bari sai ta gama secondary school ɗinta sai a yi maganar auren." Goron numfashi ya sauke kafin ya ce, "Wannan ba shine mafita ba, Latifa. Ke ma kin san Mutallib ya ɗauki Sharifa tamkar yadda ya ɗauki su Ziyada. Ba na tunanin zai karɓi maganar nan." Da mamaki take kallon sa kafin ta ce, "Me yasa? Ko bai karɓa ba sai ka tursasa mai a matsayinka na mahaifin shi ya karɓa, saboda ni da Sharifa da kuma children ɗinka sun saba da ita. Raba su akwai matsala, kuma bana son ta yi aure cikin dangin babanta don mamarta bata ji daɗin su ba sam." Kai kawai ya maida ƙasa yana jinjina al'amarin. Ganin haka yasa ta tashi ta ƙarasa kusa da shi ta durƙusa a gaban shi tana faɗin, "Ka yi haƙuri Alhaji, ka taimaka min." Ta faɗa wasu hawaye na zubo mata. Alhaji Sa'id da ya zama out of control domin an saka shi a tsakiya, gefe ɗaya ga Fatima nan kuma ga Latifa. Numfashi ya fesar kafin ya saka hannu yana share mata ƙwalla. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ni fa ba na yarda ba ne da maganarki. Akwai abin da nake dubawa ne." Da sauri ta ce, "In ba za ka iya magana da son ba, ni zan iya magana da shi. Na tabbata ba zai kwatsa min ƙasa a ido ba." Ta faɗa tana kallon sa. Ganin bata cikin hayyacinta yasa ya miƙe tsaye, ita ma ya ɗago ta yana faɗin, "Ki kwantar da hankalinki my dear, komai zai zai daidai, na yi miki alƙawari," yake faɗa yana raba ta da jikinsa. Kuka kawai Hajiya Latifa ta saki tana faɗin, "Ba na son wani abu ya samu Sharifa, ni kaɗai take da shi, ina so dan Allah Daddy ka taimaka min."
Lallashinta yake ta hanyar bubbuga bayanta. A haka suka ƙarasa cikin bedroom ɗinsu. Ƙofar toilet ta buɗe, ya tura ta yana faɗin, "Je ki wanka ki samu nutsuwa. Za mu ƙara yin magana, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa mai kamar wata yarinya lokaci ɗaya tana share ƙwalla. Ƙofar toilet ɗin ya rufo mata kafin ya koma bakin gado ya zauna lokaci ɗaya yana dafa da kansa. Gaba ɗaya ya shiga tsaka mai wuya. Ba shi da burin sake ƙuntata ma rayuwar Fatima a karo na biyu. Maganar da ya yi mata na farko kawai ya yi amfani da damar ne saboda ya daidaita Mutallib da mahaifiyar shi, amma bai taɓa tsammanin abubuwa za su zo su kwaɓe haka ba. Dalilin haka ya sa ko satin da ya wuce da ya je Kano weekend kuma har ya dawo ba su ƙara maganar da Umma ba. Ita ma ganin bai mata maganar ba sai hankalinta ya kwanta, tana tunanin maganganun da ta gaya mai ranar sun sa ya janye maganar. Abin da ya sa hankalinta ya kwanta kenan. Yanzu kuma ga Latifa da wata magana wadda faruwar haka tamkar faruwar abubuwa da dama ne wanda kowa bai yi zato ba. Har Hajiya Latifa ta fito daga toilet bai sani ba, ya shiga dogon tunani sai da ya ji ta taɓa fuskarsa. Ruwan da ke hannunta ya hau saman fuskarsa, ya sa ya dawo cikin hayyacin shi. Murmushin ƙarfin hali ya yi, shi ya taya ta shiryawa, yana yi yana lallashinta, ita kuma tana faɗin, "Please ka taimaka min Alhaji na, bana son rayuwar Sharifa ta lalace don Allah." Bai mata magana ba sai dai gyaɗa mata kai kawai, domin in yayi mata alƙawarin yin wannan abun akan maganar gaskiya yayi mata ƙarya. Shi yasa yayi shiru da bakinsa, shi kansa ya kasa samun mafita. Har Hajiya Latifa ta samu barci, Alhaji Sa'id idanuwan shi biyu yana tunanin mafita, amma har ya gaji da zama bai samu ba. Dole ya miƙe ya faɗa toilet, ya yi wanka lokaci ɗaya tare da ɗauro alwala, ya zo ya yi shafa'i da wuturi, ya roƙi Allah mafita kan al'amarin kafin ya yi shirin kwanciya. Gefe ɗaya na zuciyarsa na shawartarsa ya fara magana da Mutallib kafin Latifa ta fara magana da shi, ko domin samun maslaha. Washe garin jikin Sharifa ya rikice da zazzaɓi mai zafi. Aka bata gado bayan an saka mata drip, sai wani kafewa take kamar mai shirin mutuwa saboda tashin hankalin za ta koma hannun dangin babanta su mata aure, alhalin ya Abba take mutuwar so tun tana karama. Ziyada da Zuhura ko makaranta ba su je ba, sai kuka suke. Haka ma Hajiya Latifa kuka kawai take madadi, tana ya taimaka mata kada ta rasa Sharifa. Gefe ɗaya kuma mom ɗin Hajiya Latifa sai kira take tana shaida mata dangin baban Sharifa sun matsa, sun ce in ita ba za ta kawo ta ba za su zo da kansu su ɗauke ta. Kuka kawai ta saka wa mom ɗinta kafin ta ce su saurare su, cikin satin nan za su zo da ita. Mai gidanta ne akan maganar, domin mahaifinta Alhaji Abdulaziz ya ƙi shiga maganar, ya ce Latifa ta kawo musu 'yarsu, sun fi su iko da ita. Shi yasa abin ya taru ya Hajiya Latifa yawa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.